Barkanmu da wannan lokaci, yau kuma muna ɗauke da wata ƙissa ne, watan ƙissa Musa Asamiri mai bautar saniya, wanda mala'ika Jibrilu ya raine shi. Allah ya ambace shi a cikin Alkur'ani yana cewa ƙala fa ma kudubuka ya Samiri. Musa Asamiri, in ji Ibn Abbas radiyallahu anhu, ya ce, shi Musa Asamiri ya kasance daga cikin wasu mutane masu bautar saniya, sai kuma ya tsinci kansa a cikin ƙasar Misra, sai ya shiga addinin Bani Isra'ila, wato ‘'yan Annabi Yaquba kenan alaihi salam, a zahiri, amma a zuciyarsa tana tare da bautar saniya. A wata maganar kuma aka ce shi Musa Asamiri shi ma ɗan ƙabilar Bani Isra'ila ne, saboda waɗanda Allah ya tsallakar da su kogi bayan an hallakar da Fir'auna Bani Isra'ila ne, kuma shi ma yana cikinsu, kuma sunansa Musa. Malaman suka ci gaba da cewa a shekarar da aka haifi Musa Asamiri, a cikin shekarar Fir'auna ya ba da umarnin a yanka dukkanin jarirai da Banu Isra'ila suka haifa namiji, domin wata shekarar yana yanka su, wata shekarar kuma yana ƙyale su. To shekarar da aka haifi Musa Asamiri shekarar yanka ce. Don haka sai mahaifiyarsa ta ɗauke shi ta kai shi daji ta ajiye shi ta dawo gida. Daga nan sai Allah ya aika mala'ika Jibrilu ya je yana kula da shi, yana ba shi abinci, yana ba shi abin sha. Wasu malamai suka ce Allah ya fito masa ne da zuma ta babban ɗan yatsan hannunsa yana tsotsa, ɗaya kuma an sa masa nono, sannan mala'ika Jibrilu yana zuwa yana kula da shi. A wata ruwayar ya zo cewa shi Musa Asamiri shi ma Baƙibne ne, ɗan ƙabilar Fir'auna, amma makusancin Annabi Musa alaihi salam. Don haka sai ya yi imani da shi kuma ya hijira tare da shi zuwa kogi. Wasu kuma suka ce yana cikin Bani Isra'ila daga wata ƙabila da ake kira Asamira. Allah Maɗaukakin Sarki ya umarci Annabi Musa alaihi salam ya ɗabi Bani Isra'ila su fita daga Misira saboda azabar da Fir'auna yake yi musu. Lokacin da Annabi Musa ya fita, sai Fir'auna da jama'arsa suka biyo su da niyyar su kashe su. Sai Allah ya halakar da Fir'auna da mutanensa a cikin kogi, shi kuma Annabi Musa da mutanensa Allah ya tsallakar da su kogin. To a cikin mutanen da aka tsallakar da su kogin akwai Musa As-Samiri. Bayan an tsallakar da su kogi, sai mutanen Annabi Musa alaihi salam suka ga waɗansu mutane suna bauta wa gunki, sai suka zo wajen Annabi Musa suka ce, ya Musa, mu ma ka ƙera mana gunki mu bauta masa kamar yadda waɗannan mutane suke bauta wa gunki. Sai Annabi Musa alaihi salam ya yi musu faɗa, ya gargaɗe su, ya gaya musu cewa bautar gunki ɓata ne kuma shirka ce. Sannan ya sanar da su cewa su ma waɗannan masu bautar gunkin halakakku ne kuma ɓarna suke aikatawa. Duk abin da ke faruwa Musa Asamiri yana wajen. To sai Allah ya yi umarni ga Annabi Musa cewa ya yi azumi na adadin waɗansu kwanaki. Idan ya cika azumin, to sai jeje su gana da Allah Maɗaukakin Sarki domin zai ba shi attaura. Sai Annabi Musa ya cika umarnin Allah ya yi azumin. Lokacin da zai tafi domin ya gana da Allah, sai ya kira Annabi Harun ya ce masa, ya kai Harun, ka zama wakilina akan mutanen nan, kuma ka zama mai gyara, kada ka bi hanyar barna. To bayan Annabi Musa ya tafi, sai Musa Asamir ya ce da mutanen nan, ai Annabi Musa ya yi mantuwa ne, ya manta inda Ubangijinsa yake, shi ya sa ya tafi nemansa. Kuma ya ce musu kowa ya kawo abin da yake da shi na zinari ko azurfa, wai zai kera musu Ubangijinsu wanda Annabi Musa ya manta da shi. Sai wasu suka bayar, wasu kuma suka ƙi bayarwa. Waɗanda ba su bayar ba sai aka ƙwace ta ƙarfin tsiya. Sai Samiri ya narka waɗannan kayan adon da ya karɓa ya ƙera gunkin saniya da shi.
Dama Samiri ya kasance lokacin da ya fara girma ya lura da duk inda mala'ika Jibrilu ya taka da ƙafar dokinsa sai ciyawa ta fito a wajen. To sai ya dinga ɗiban sawun ƙafar yana tarawa. To a lokacin da ya ga ƙera wannan gunki, sai ya ɗebo sawun ƙafar mala'ikan nan ya watsa masa, sai ɗan maraƙin nan ya kama magana na cewa lamisasa, ma'ana kada ku kusance ni. Sai Musa Asamiri ya juya ga mutane ya ce musu, ma'ana tabbas wannan shine Ubangijinku kuma Ubangijin Annabi Musa, sai dai shi ya manta ne. Alƙur'an Suratul Ɗaha. Kawai sai jama'a suka kama faɗuwa suna yi wa gunkin nan sujjada suna bauta masa.
Ana nan ran nan sai shaiɗanin nan ya je ya shiga jikin 'yar sarkin garin. Aka yi ta magani amma ba ta warke ba. Sai aka ce a kai ta wajen wani mai bautar Allah nan da yake cikin dajin garin nan. Sai aka kai ta, da ya yi mata addu'a sai kuwa ta warke, amma ana dawo da ita gida sai cutar ta dawo. Aka sake mayar da ita, ya yi mata addu'a, amma in ta warke ana dawo da ita gida sai cutar ta sake tashi. Sai wannan shaiɗanin da yake jikinta ya fita a siffar mutum ya baiwa sarki shawara cewa wannan yarinyar ba za ta warke ba, sai dai a bar ta a wajen wannan mai bautar kullum ya dinga yi mata addu'a na tsawon wasu kwanaki, sannan ne za ta warke gaba ɗaya sai a dawo da ita gida. Sai mai bautar nan ya ƙi amincewa saboda gudun duniya da tsoron Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya ce shi bai yarda a bar masa mace a ɗakinsa ba. Sai aka ce to ya ajiye ta a cikin wani kogo a ƙarƙashin bukkarsa, duk sanda aljanunta suka tashi sai ya fita ya yi mata addu'a ya je ci gaba da ibadarsa. To sai wannan mai bautar Allah ya yarda da wannan shawara. Ana nan yana kula da ita, sai wata rana tayar da aljanu, ma'ana wannan shaiɗanin ya tashi ya shiga jikinta. Sai mai bautar nan ya fita don ya yi mata addu'a. Yana zuwa sai ta riƙe shi ta rungume shi, suna ta kokawa har dai shaiɗan ya samu nasara a kansa ta nan ɓangaren ya yi zina da ita. A nan take kuma sai shaiɗanin ya hura mata ciki. Mutumin nan mai bautar Allah ya rasa inda zai sa kansa, gashi cikin kullum sai daɗa girma yake, kuma yarinyar nan 'yar sarkin garinsu ce. Kawai sai shaiɗanin nan ya fito masa a siffar wani dattijo mai tsoron Allah kamar yadda ya zo masa da farko. Da ya ga abin da yake faruwa sai ya ce masa, lallai ka aikata babban zunubi wanda zai sa a kashe ka, amma zan taimaka maka in kuɓutar da kai daga wannan hali da kake ciki. Sai mutumin nan ya ce yana buƙatar taimako cikin gaggawa. Sai shaiɗanin ya ce masa, abin da za a yi shi ne ka kashe yarinyar nan kawai, in ya so in sarki ya zo kawo mata ziyara sai ka ce shaiɗanin jikinta ne ya kashe ta, ba kai ba ne, ni kuma zan ba da shaida akan haka. Sai kuwa mutumin nan ya yarda ya kashe yarinyar kuma ya kashe ɗan da ke cikinta. Wannan shaiɗani sai ya koma cikin gari wajen iyalan yarinyar nan, ya nuna musu dukkan abin da ya faru a mafarki, tun daga yadda mai bauta ya yi wa ‘yarsa ciki da kuma yadda ya kashe ta. Da gari ya waye a gidan sarki, sai wannan ya ce, ai kuwa jiya na yi mafarki kaza. Sai wannan ya ce, ni ma haka. Wancan ma ya ce, ni ma na yi irin wannan mafarkin. Sai suka kai shiri suka je har cikin daji, suka samu lallai mutumin nan ya kashe musu ‘yarsu. Suka kamo shi suka taho da shi cikin gari. Sarki ya yanke masa hukuncin kisa, don haka aka ɗaure shi ana jira gari ya waye ya kashe shi. Can tsakar dare sai shaiɗanin nan ya zo masa a siffarsa ta shaiɗanu, ya ce masa, ka gane ni? Sai ya ce masa a'a. Sai ce, to ni ne shaiɗanin nan da nake zuwa maka a siffar wani mutum mai gudun duniya. Dama burina in saka ka yi zina kuma ka yi kisan kai, gashi duk ka aikata, burina ya cika. Sannan gobe za a kashe ka, sai dai zan iya yi maka taimako guda ɗaya, in ƙwace ka da ka gudu, amma da sharaɗi sai ka yi min sujjada. Mai bautar Allah nan ya ce, Ai sujjada ga wani Allah shirka ce, don haka shi ba zai yi masa sujjada ba. Sai shaiɗan ya ce masa, in banda abinka, in na kwance ka ba sai ka je ka tuba ba? Sai mutumin nan ya ce, ya zan yi in yi maka sujjada alhali a ɗaure nake? Sai shaiɗanin ya ce, kaɗan sunkuyar da kanka da niyyar sujjada a gare ni. Sai kuwa mutumin nan ya aikata kamar yadda shaiɗan ya buƙata. Sai shaiɗan ya ƙyalƙyale da dariya ya tafi ya bar shi a ɗaure. Aka zo aka kashe shi a matsayin arne wanda ya yi ridda ya mutu kafiri. To jama'a, darussan da ke cikin wannan ƙissa su ne kamar haka: ka nemi ilimin addini kafin ka keɓance kanka a matsayin mai bautar Allah. Abu na biyu, idan ka ga mutane suna yabonka a kan aikin alkhairi, suna ziga ka, to ka tabbatar ka fara shiga cikin jaraba. Don haka ka fara addu'ar neman tsari. Abu na uku, kada ka yarda ka keɓance da wata mace wacce ba muharramarka ba, ko da sunan magani ne za ka bata. Abu na huɗu, kada ka aikata laifi don ka kuɓutar da kanka daga wani laifin. Abu na biyar, kada ka yarda ka aikata shirka da zimmar wai za ka tuba daga baya, don haka baka san lokacin da za ka mutu ba. Abu na shida, wannan farin shaiɗani su ne nau'in shaiɗanun da suke bujuro mutane da sigar addini, amma daga ƙarshe su ɓatar da su, kamar dai nau'in shaiɗanun da muka sha yin bayani a kansu, masu bujiro mutane su ce su waliyai ne ko annabawa, ko kuma su ce su rauhanai ne, amma daga ƙarshe in an yi wa mutum ruƙiya sai a gane cewa shaiɗanin aljani ne. To jama'a, a nan za mu dakata daga wannan shirin namu na Matan Zamani na ɗaya. Za ku ji mu ɗauke da wani shiri nan ba da daɗewa ba. Domin kasancewa da mu a koda yaushe, ku tabbata kun yi subscribe ɗin wannan channel ɗin na Matan Zamani na ɗaya, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, da zarar mun ɗora sabon shiri ku same shi cikin lokaci. Mun gode.